Sharrin zuciya. Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Baruwansa tarbiyyar su baya bibiya. Ya gaza yi wa ‘'yarsa aure.
Wannan kotu ta saurari ƙarar da aka gabatar take zargin Bala direba da yin lalata da Hajiya Jummai Adamu, matar Alhaji Adamu, sannan kuma da Surayya Adamu, ‘yar Alhaji Adamu. Wannan kotu ta jingina da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake bayyana mana cewa idan saurayi ya yi zina da budurwa, dangane da shaidun da suka tabbata a gaban kotu aka samu tabbaci, to za a yi musu bulala 100 100. Sannan kuma kowanne a cikinsu za a sa shi a kurkuku a ɗaure shi tsawon shekara guda, kuma kurkukun da ba garinsu ba. Sannan kuma za a baƙuntar da su a wata kotun da ta ba wannan garin ba. Akwai shari'a ta gaba, ita ce Hajiya Jummai Adamu, ita ma dai daɗa tare da Bala direba. Sannan ya lalata da ita matsayin mata aure, sannan ta samu ciki wanda yake ba namijinta ba ne, nasa ne. Kotu ta yi aiki da koyawa irin ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin Hajiya Jummai ita da kanta ita ce ta furici a gaban kotu. Bala direba ya yi lalata da ita, sannan kuma cikin da ta samu ba namijinta ba ne, na Bala direba ne. Sai da ta yi mana shaidu guda huɗu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. To, nassin hadisi ya tabbatar mana da cewa idan saurayi ya yi lalata da matar da take muhusana, ma'ana matar da take da aure, to ita jefe ta za a yi, shi kuma bulala 100 za a yi masa, za kuma a baƙuntar da shi a garin da yake ba nasu ba. Wannan kotu ta dogara da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda Imamun Nawawi ya fito da shi. Mutuniyar Madina Algamidiyyati, wacce ta aikata ba daidai ba kuma ta yi ciki na shegi, ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, a aqim alayyal hadda, asabtu bil haddi, na saba wa tsarin shari'a, ka tsaye mun da hukunci. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam Ya yi umarnin mai gidanta ya tafi da ita, ya ajiye ta a wajensa har sai idan ta haihu sai ya dawo da ita. To duba da wannan hukuncin, Hajiya Jummai bayan ta yi arba'atu shahadati, ta yi shaidu guda huɗu, kotu ta zarta mata da wannan hukunci. To kotu ba za ta yi mata rajamu ta kashe ta a bisa wannan hukunci ba har sai ta haife abin da yake cikinta.
Sharrin zuciya, sharrin zuciya.
Matan cikin gida masu aure irina. Wannan abu da ya same ni ya zama izina a gare su. Duk wacce take aikata wani abu na ba daidai ba da igiyar aure a kanta, ta gyara halinta. Ina kira ga mahaifana da su yafe mu. Zan tafi in bar musu abin faɗa. Ina jin kunya haka a raina. Ina kira ga mijina da ya yafe min abin da na aikata. Zan so a ce Allah ya bani dama. A ce na dawo da hannun agogo baya. Wallahi da na aikata alkhairi.
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya. Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya. Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya. Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Sharrin zuciya.
Ina kira ga Surayya. Ya ta rabin jikina, rabin rayuwata ta yafe min, kuma ina kira gare ta ita ma ta shiryu. Kada ta duba munanan ayyukana ta ci gaba. Na yafe mata, na yafe mata. Allah kuma ya shirya min da ita, ita ma ta samu wanda zai aure ta.
Na rasa wannan wace irin masifa ce take bibiya ta. Wannan wani irin bala'i ne. Wannan wani irin abu ne. Ya fi ni ya fi ƙawa ya fi mahaifiyata.
Ki haƙuri, ƙaddara ce. Kuma hakan take faruwa da kowa.
Na rasa wannan wani irin abu ne.
Ki daina kuka, saboda kina tayar min da hankali.
Rayuwa yanzu ta ɗau wani salo mai ban wuya.
Hajiya ta bawa kenan. Wallahi yanda nake jin bikin nan yanda ki san bikin Surayya za a yi.
Eh wallahi. A ba matsala wallahi. Zan turo Surayya ta kawo miki gudunmawa ta. Sai kin ga saƙon. Okay, bye bye. To shi ke nake gaida yata. Kai. Alhaji. An fito?
Allah ya nufa. Amara ƙirjin biki.
Tabbas. Faɗi ka ƙara faɗa.
Gaskiya.
To, ka dai ji ina magana biki da Hajiya ta baba. Ka turo min kuɗin nan ta akawun. Ba ta gudunmawa.
To, ai ku mata kowanne biki biki ne a gurin ku kuma na ɗaukansa da matuƙar muhimmanci.
Kai, Alhaji kenan. Ni dai wallahi Alhaji ba na son irin wannan magana. Ka dai san inda nake da Hajiya ta bawa. Ni dai ka turo min.
Karki damu, wannan ba matsala ba ne. Bari Surayyar ta dawo, kashi ma zan baki.
Ƙanwata? Dan ba ki damu ba ko da na baki shawara.
Shawara kuma?
Eh mana. Sabida hatsari ne fito da waya ana cikin Keke NAPEP. Akwai ƴan fusge wanda suke bin mu a babur mai ƙafa biyu. Sai kawai su fuske waya su gudu, kuma ba yadda za a yi mu kama su.
Okay, thank you, na gode.
Ba damuwa. Ni ma na gode da shawarar da kika ɗauka. To yanzu da ina za mu bi daga nan?
Wannan layin za ka bi.
Wane?
Wannan layin na gaba.
Banda Alhaji me ya gamin Surayya da kuɗin da zaka bani na gudunmawa?
Na tura ta ne wajen Alhaji Madu ta karɓi.
Surayya? Alhaji irin wannan kuɗin mai yawa ka aiki Surayya?
Wai Hajiya me kike nufi? Kina nufin Surayya bata isa a aike ta ta karɓi kuɗi irin wayannan ba, yarinyar ta kusan gama jami'a?
Ba haka nake nufi ba Alhaji. Dan inda a ƙauye ne ma ya ci a ce an mata aure dan ɗa ɗayan nan ko biyu za ta haifa. Amma ka ga halin Surayya? In ta ɗora ido akan waya tana chatin, wallahi ba ta ɗagowa sai ta gama, ba ta gane komai sai caji ya ƙare.
To kin ga ba na son irin wannan magana. Kawai ki yi fatan alheri.
Alhaji kenan. To Allah ya dawo da Surayya lafiya, Allah ya kawo kuɗi lafiya. Ko dan abin gudunmawa ma, ina ya fata haka ko?
Haka ne, amin.
Ya ɗan Ah, nake daɗe. Barka zuwa. Ah, an da zuwa. An da lafiya? Madalla. Eh.
Canji. A'a bai shi.
Yawwa, yawwa ranki daɗe. Eh, a fito lafiya. Ba mu canjin. Kai wannan ganin ka ba saba cin arziki ba. Na ɗan sahun maye ne wallahi. Ganin ka baka saba cin arziki ba wallahi. Wannan ma da ƙyar in nasa ne, sojan haya ne kuma baya biyan kuɗi ko kaɗan. A haka za ka ƙare.
Sarki.
Sannu Daddy.
Yawa, Surayya. Sannu biya. Kin dawo?
Eh, na dawo Daddy.
Ina saƙon?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sirrin zuciya.
Me ya haɗa ka da yarinya gaje?
Ka san an mata miji kuma ka san mijinta sarai, ka je ka tsaye da ita a cikin lungun gona.
Bakin ciki kake da kunnen na ko kuma me?
Ni ba bakin ciki nake da kunnen ka ba.
Rayuwar mu a yau.
A yarinya kamar wannan ki zo ki mun tsaye gumi. A'a, saboda kin zaga kin zaga kin zagayo wala ki sha mutun jiki wa hasada. A'a, sai abi barki dirga akanta ki bata daren mikiya. To ni ba irin wani uban ba ne.
Bai kamata ka riƙa bin ƙananan yara ba, kai ma ka zama babba.
Ciwon cikin ki in ya tashi, ai in nan jika miki magunguna daina yake, wannan ku baya kakkautawa. Ki gaya mun me yake damun ki.
In dai zaki ringa bin ta munafukai, zamana da ke ma ba zai yi ba. Saboda abin da yasa ake min wannan hasadar, ai gani aka yi na shahara a kasuwanci na.
Yawwa, ku dakata ku je. Mu fa abin da Sallau na taba yake a garin nan ya fara isan mu.
Gaskiya ne.
Nawa ne kuɗin naka? Za ka biya? Nawa ne kuɗin naka? Naira 150 ne.
Rayuwar mu a yau.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Muhammad Gwammaja. Gani a yanzu a cikin shirin fim ɗin Sharrin Zuciya. Hakika da ana yin wannan fim na ji daɗi kuma zuciyata ta gamsu da labarin, don wanda ya rubuta labarin ya yi ƙoƙari. Dan da ina aikin ni kaina sai da na yi tunanin idan da a ci ni nake aikata wannan abin, gaskiya kamata a ce nadama ta gaskiya ta zo mu. To alhamdulillah, yan kallo, wannan faɗakarwa ce, ko in ce in kuka ga ana wani hali kamanceceniya ne irin na wasu halayya waɗanda ba su da kyau, ake ƙoƙarin a wayewa da mutane kai, idan ma akwai wanda yake yi, ya ƙoƙarin tuba ga Allah. To wannan gaskiya kamanceceniya ne, ni ma na zo na yi acting ɗin, ba wai halayya ta bace ba. Ku iya samun waɗannan fina-finai a tashar YouTube channel na SMR Media Concept. Ku ci gaba da kallon zafafan fina-finan da tashar ta YouTube channel za ta rinka kawo muku.
Abokina, nawa muka da kai ne?
To nawa muka da kai? Ai abin da muka da kai kenan.
150 fa muka yi.
Daga nan wajen zuwa nan wajen zaka ce 150? Malam, sato kuɗin ake yi ne?
Daga can zuwa nan sai fa da kai da san.
To haƙƙinka ne, gashi na mun yi ciniki kuma na ɗauka na baka. Sai me kuma za a yi?
150 fa muka yi da kai kuma in zo ka ban naira 100. Fi sabilillahi kai gaskiya.
To ai haƙƙinka ne kuma gashi an riga an baka. Kuma me za ka yi kuma?
Kana nufin ka cuce ni.
Ni ban cuce ka ba. Haƙƙinka ne ɗauka na baka.
Shi sa fa ni bana son ɗaukan irin ku. To in kana ganin ka cuce ni ka je, abin da na samu Allah ya amfana.
Ni ban cuce ka ba, malam. Haƙƙinka ne ɗauka na baka.
Sharrin zuciya.
Ina kika ga kuɗin kenan?
Ga na bursu a cikin napep.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin?
Kin bar su a keke napep?
Ban san kuɗi ba ne a ciki.
Kin san how many amount yake cikin wannan jakar? You don't know ko? To 5 million naira ne a cikin wannan jakar. Ke ka bari a cikin keke napep.
5 miliyan, Alhaji? Miliyan 5? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya kin kashe miliyan 5. Ke dai wallahi tallahi akwai shashasha ta buga a jarida. Shashasha kawai. Yanzu budurwa kamar ki da ya kamata a ce an miki aure kin zauna, a ce kina halin yara. Shashasha kawai. Wallahi wai ki zan faffasa ta. Rabin rayuwata. Allah ya miki albarka. Allah ya haɗa ki da halayya irin na matan annabawa da sahabbansa da salihan bayi. Allah ya raba ki da hali irin na mahaifiyarki. Ina jin kunyar ranar da zaki tashi ki ci abin da na aikata. Ki yafe mini.
Allah ya miki albarka, Amina. Allah ya miki albarka. Ki riƙe min Amina. Amana. Kada ki duba halayyar da na yi. Don Allah. Ki riƙe min yata amana.
Daddy, bari in fita in ga ko zan gan shi.
Kina cewa za ki A ina za ki gan shi?
Daddy, ko zan gan shi a waje.
A ina? Kin san gidansu? Kin san tashar da yake tsayawa ya lodi? Ba a kan hanya ya ɗauke ki ba? Ya zo ya ajiye ki? Kika bari? Kawai sai dai tsananin rabu.
Alhaji, da ka bar ta je ta zaga gari, ta je ta wahala har yamma ta je ta kai.
Idan hankali ya gushe, wani hankalin ake tura ya dawo da wannan hankali. Ni ba zan yi jifan a biyan bai ba. Babu miliyan 5 babu sai.
Alhaji, kai kake ɓata yarinyar nan. Yanzu a ce miliyan 5 yadda ka san naira 10. Eh, kuma ko damuwa ba kai ba saboda Allah Alhaji. Ba fa magana ake ta ne 5,000 ko 10,000 ko naira 5 ko naira 10 ba. 5 miliyan fa. Alhaji, ko aure za ka yi, ai tayo maka aure har da kwarkwara.
Sharrin zuciya.
Eh, ya Allah ka damu.
Hello ƙawata.
Na'am, Surayya. Ya na ji muryanki ɗauke da damuwa haka?
Yanzu kina ina ne?
Me ya faru kuma?
Ba lafiya ba.
Me ya faru?
Wallahi tsautsayi ne ƙawata. Abba ne ya aike ni in karɓo masa saƙo. Ban san kuɗi ba ne ba, na manta su a Napep.
Kin ga irin halin naki ko? Kuma kuɗin sun kai nawa?
Miliyan 5 ne.
Na shiga uku.
Dan Allah ƙawata ki min wani taimako. Ki dawo sharaɗa gidan nan da muke zuwa da ke. Ki tambaya dan Allah ko direban ya dawo da kuɗi. Saboda Abba ya hana ni fita. Kuma na kirawo wayan Nafisa da ta Hajiyarsu duk bata shiga ba. Dan Allah ƙawata ki taimaka min.
Yawwa, ina zuwa, bari in fito ko?
To ba damuwa, a fito lafiya. A daidaita. Sun da fitowa.
Ke Hajiya Jummai, abun ma da yake damuna, ke ba shi ne yake damun ki ba. Kin san nan duniya abin da ya bani tunani? Wannan mutumin Alhaji Wada. Kin san yanzu ni ba na so na je na ciro kuɗi na dinga yawo da su a hannu. Shi kuma babban matsalarsa sai dai a ciro kuɗi ya gansu ya bi ɗaya biyu yana kirgawa.
Saboda shi mutumin da ne, gidadancin nan na da yake nan gaba ɗaya. Kamar ba shi da wani ilimi ko na kwabo haka yake.
Yanzu Alhaji, babu wata hanya da zaka sallama bawan Allah nan, dan ba na son fitinarsa. Sai ya zo ya ɗaga mu hankali, idan in hankalin ka ya tashi kamar ni yewa.
To, ina dai expecting ɗin kuɗin wancan nawa da zai shigo na abin na Dubai. Kin san su dama normally idan an kawo zuwa nake na karɓo cash, ni nake kaiwa in shigar da su cikin account ɗina kai tsaye. Ba sa turo min, su za a turowa ni kuma na je su bani cash. To ni ba na son na je ina ta zirga-zirga wannan matsalar banki in ce sai na ciro, na zo da su ga su dungun da mai kili kamar mai doki yana tsukuwa ya zo kusa da kai dab da dab zai kaɗe ka. Shi ya fi son ya ga kuɗi haka. Saboda tsaba gidadanci irin nasu.
Lalle fitinar sa bata ƙare ba. Turƙa shi.
Ba komai.
Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya.
Hello?
Hello ƙawata. Allah ya sa dai an dace.
Wallahi ba a dace ba. Sun ce tun da kika bar gidan dan ba wanda ya ƙara zuwa ko sallama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya kai ki manta? Miliyoyin kuɗi har miliyan 5 a cikin Napep.
Tsautsayi ne. Rabon za ta shiga cikin tashin hankali.
To, yanzu dai sai addu'a. Domin a wannan marar dai ba wanda zai tsinci maƙudan kuɗi irin wannan. Har miliyan 5 ya dawo da shi ko cigiya ma ba su yi ba.
Na gode ƙawata.
Allah ya kyauta.
Amma bacci take yi ko?
Wa ya san mata?
Miliyan 5 fa da yawa. Mafarki na kenan a duniya.
Sabon shiri mai suna Shegen Ƙauye daga tashar Ƙarfi TV akan YouTube channel.
Abubuwan nan da yaron nan yake yi sun yawa a garin nan.
Ba alwala ne tun daga asalatu har sallar isha'i.
Shegen Ƙauye.
Ai in dai kafa akwai ta, in dai akwai kafa a gurin kare to ai gobara.
Tun kafin a haife ka ake gudu a garin nan.
Wannan ɗan iskan ne Barau ya je ya ɗauki mushe ya wulla a cikin rijiyar.
Gaskiya bai kamata ba.
Ba zai ɗebi ruwa ba sai ya ɗauki mushen kaza ya je ya saka, wai ta shafi kowa.
Ɗaya ko? Biyu ko? Kin ga uku? Girki daga safe har dare.
Ya za ka ɗauki mushen kaza ka je ka jefa mana a cikin rijiya.
Mu yanzu har a garin nan akwai wanda ya sai taka doka? Uku. Wanka da wanki.
Wani lokaci ma za ka ga yana min haka.
Yau ya soki wannan ya tsokani wannan haka.
To Barau din me ma?
Shegen Ƙauye.
To ashe maganar da ake faɗa da gaske ne kenan, wai yan firamare yake tarewa, wai sai sun bada kuɗin haraji, masu akuyoyi kuma suna yawo da dabbobinsu wai su bada lafiya.
Shegen Ƙauye.
Yake Shamaki Auda Aliyu Ahmadu Alasan Abba Akaramakallahu kila wa kala Alarama Titi Biri Gaddi Kolo Malam Muhammad Dameji mai ilimin Muhammad ya sama sama amma damejin kawai. Kafin mu ɗora komai ki ɗan shiga daga ciki sai ki ɗan kwanta ki huta a sauke kunun tsamiya in so in kawo miki in so miki awara ki ci.
In shiga.
Amma sai ai ya kamata tun da rana ce.
Shegen Ƙauye.
Yanzu dai to ai gamuwa da kai labi wallahi wani lokacin gara gamuwa da kura. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki.
Assalamu alaikum. Nace shege na ƙauye sai tsoron ɗan doka. Mu je.
Dogo na ƙauye.
Fita ba ka.
Shegen Ƙauye yana zuwa muku a kowace Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kai dai duba Ƙarfi TV sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Me ya haɗa ka da yarinya gaje? Ka san an mata miji kuma ka san mijinta sarai. Ka je ka tsaye da ita a cikin lungun gona.
Bakin ciki kake da kunnen na ko kuma me?
Ni ba bakin ciki nake da kunnen ka ba.
Rayuwar mu a yau.
Ah, yarinya kamar wannan ki zo ki mun tsaye gumi. A'a saboda kin zaga kin zaga kin zagayo wala ki sha mutun jiki wa hasada a'a sai abi barki dirga akanta ki bata daren mikiya to ni ba irin wani uban ba ne.
Bai kamata ka riƙa bin ƙananan yara ba, kai ma ka zama babba.
Ciwon cikin ki in ya tashi, ai in nan jika miki magunguna daina yake, wannan ku baya kakkautawa. Ki gaya min me yake damun ki. To.
In dai zaki ringa bin ta munafukai, zamana da ke ma ba zai yi ba. Saboda abin da yasa ake min wannan hasadar, ai gani aka yi na shahara a kasuwanci na.
Yawwa, ku dakata ku je. Mu fa abin da Sallau na taba yake a garin nan ya fara isan mu.
Gaskiya ne. Nawa ne kuɗin naka? Za ka biya? Nawa ne kuɗin naka?
Naira 150 ne.
Rayuwar mu a yau.
Assalamu alaikum. Masu kallo na, masu sauraro, ni ne Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki, daraktan fina-finan Hausa a wannan masana'anta ta Kannywood. To, yau salo ya canza, an ce sarki goma zamani goma. Na san da yawa masoya kuna bibiyar sunan Salisu Ma'azu, yau yana directing, yana directing, to wani zamani ya zo. Na kuma komo baya zan ɗora. Yau a cikin wannan sabon shiri namu na Sharrin Zuciya, Salisu Ma'azu da kuka sani shine mai jan ragamar wannan fim. Sharrin Zuciya fim ne wani iri mai sarƙaƙiya wanda yake na matasa ne, na samari ne, na 'yan mata ne, sannan na ma'aurata ne. Na tabbata dukkan mai iyali ko kuma mai arziki wanda Allah ya horewa, idan ya fara ganin Sharrin Zuciya zai dinga buga masa a cikin rayuwarsa, wannan za ta iya kasancewa a rayuwarsa. To, wannan hali na a daidaita sahu da kuka ga na taka. Na zo gaba ɗaya mutan gidan ne suka yi tafiya.
Can gidan da kake aiki?
Eh, to kaga zama na tunda ba sa nan ai ba zai daɗi ba. Abin da zaka ci ma sai ya gagare ka.
A can gidan mu a mota fa na ganka. A mota fa nake ganin ka.
To ko a jirgin sama ka ganni, idan ba mai dafa a bani, uwa ce da ni a garin?
Wato dai gida gida ne.
Ai shi da Bahaushe yake cewa wai kowa ya ɓace ko Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
kowa ya bar gida. Wato shi yasa ka da. A ga mutuniyar nan.
A'a.
Zilai zilai.
A can za ka iya zuwa garin nan har ka tsaya kana hira ba za ka zo gidanmu ba?
Kin san wani abu? Wallahi ina fitowa kwanar da na shawo Baffa ya tsire ni, amma burina in je in fara ganin wannan fararen idan naki.
Kuma da na tsaye da kai me nake mata? Magana to zilai.
Kin san me za mu yi? Riƙe mun nan. Baffa, da Allah ka bani aron minti ɗaya.
Kai, kai Bala.
A'a, kwantar da hankalinka.
Kai Bala.
Kawo ki gani. Ajiye mun dan ka san zan dawo. Minti ɗaya. Sai bata. Bismillah.
Tun da ya je birni.
Ya za ki ce ba zan zo gidanku ba? Fitowar da ne ina ajiye jakata na watsa ruwa, ba abin da nake so ke nake so na gani a cikin idona saboda jikina ya samu gamsuwa in ji daɗi, sai Baffa ya tsaye da ni.
To yanzu dai in tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Dan Allah kana so na?
Zulai, wannan wace irin tambaya kike mun? Ni zaki kalla ki ce ina son ki?
To ai na gani duk ranar Juma'a a garin nan kowa yana hira da samarinsa, amma ban da ni, kullum tafiya kake. Ni dai gaskiya idan za ka ƙara barin ƙauye na sai dai mu fita tare.
To albishirinki, su hira suke yi ko? To daga wannan za ta faru ta ƙare wai an yi wa mai gani iya sata. Daga yau zuwa rana ita yau, na zo da shiri na da komai, ina nufin ni da ke za mu zama mata aure, sai dai mu shiga ɗaki. Zulai! Zulai!
Tun ɗazu ka bar ni a shanye ina faman jiran ka, inda na san da tuni na hau na wuce
Alhaji ne fa ya aike.
Wani Alhaji ne ya aike ka? Wani Alhaji ne ya aike ka zo ka shuka ni?
Alhaji ne ya ce in kai masa saƙo banki, amma Allah ya huci zuciya.
Zan je rake.
Na ce ba ƙawata, da Allah kar ki manta da shawarar da na baki.
A kar ki damu sister, ba damuwa sai mun yi waya.
Okay, bye bye.
Mai ya dawo.
Kun dawo lafiya?
To na hana kuna lafiya ne? Kana tsare bishiyar nan ba za ka samu ko asi ba.
Abin da wanda nake so tambaye ki ranki daɗe. Allah ya sa ki faka. Cewa ne zan iya kwanta ne bacci, na iya fita ba wani gun da za mu je?
Bacci ka zo yi ko aiki ka zo yi? Gaya min, bacci ka zo yi ko aiki ka zo yi? To don haka je ka zauna. Kai dan huta na minti kalilan, zan shiga in yi wanka in ci abinci kamin zan zo ka fita daga ciki.
Allah ya sa ki faka. Shi ke nan aiki kana yin aiki kai baka da hutu ko agogo. Wai yanzu bacci ma in za ka kwanta ka yi baka da yanci sai ka nema.
Diya, tafiya za ka yi? Au? Wai tana zuwa duk irin na wadda kaga ina ta yi magana ce nake son in gaya maka.
To.
Ka san saƙo maƙoƙo. Yarka ce ta turo ni.
To, ta ce mene?
To yarka dai aure take so.
What?
Aure.
Wannan ma ai ganganci ne, gangan ne, gangancin gangan ne. A ni na san wannan maganar ba daga bakinta ta fito ba. Ke kika kitsa mata ko kuma ke kika shirya haka. Amma kin san babu yanda za a yi haka ta yi.
Ko a bayanka, ko da a idonka, na rantse da Allah ban taɓa tunanin magana aure akan Surayya ba. Ka yadda da ni mana. Trust me, my love.
It's okay. To ki faɗa mata kin faɗa, amma na ce a'a. Dalili ba zan yi spending ɗin kuɗi masu yawa a kanta ba a kan karatunta. Haka kin sani abin da kika sani ne. Domin ta zo ta gaje ni ko kuma ta yi abin da ta karanta abin da nake so kawai shikenan rana a tsaka saboda ni na zama hankakan takara. Ko ɓantar ɓatar shikenan na ɗebi kuɗina na zuba a cikin rijiya gaba dubu.
Kai shaida ne burina in ga 'yata ta zama cikakkiyar likitan zuciya. In ga an turo wannan motar matar gwamna ce a ciki. In ga an turo wannan motar matar shugaban ƙasa ce. In ga an turo wheelchair in ga mahaifiyar shugaban ƙasa ko gwamna ko wani ciyaman ko wani ɗan majalisan a ce ita za ta duba zuciyarta. Akwai abin da ya haka farin ciki?
Babu.
To kuma sannan kai ma ka san wallahi ba zan yi ƙwaƙwalwar kifi in buƙaci 'yata ta yi aure yanzu ba.
Amma yanzu in kin je ki gaya mata cewa ban yarda ba kawai that's all. Kawai na yi cancel ɗin wannan magana, kin faɗa min na ce ban yarda ba. Kawai shikenan. Amma dai yanzu ki faɗa mata kin faɗa min na ce no.
Shikenan. Za a faɗa.
Okay, bye bye.
Okay, bye bye.
Alhaji, ka kula da kanka. Na baka amana kanka.
Sharrin zuciya.
Ƙawata, lafiya na ganki kina hawaye? Sista, ina gaya miki. Idan har wannan time ɗin ya wuce ban yi aure ba, to gaskiya zan iya shiga matsala da ban san inda za ta iya tsayawa. Saboda gaskiya a yanda nake ji a wannan time ban yi aure ba da matsala sosai.
To yanzu akan wannan ne kike hawaye ta da hankalinki?
Dole in tada hankali na saboda abin tayar da hankali ne. Saboda ke biki san yadda nake ji a cikin raina ba.
Shi yasa a kowane lokaci nake baki shawara akan ki rage shiga group ɗin nan na matan aure. Saboda su ba su da firar da ya wuce a maganan aure.
Yawa.
Haba malam, dan Allah ka yi haƙuri. Ina magana mai muhimmanci da kai. Idan na gama za ka
Look, ƙawata. Ni ma ina so in gaishe. Ba mu wuce. Saboda ina so in gaisa da shi.
Surayya, na daɗe ina son wata magana da ke wanda abin kuma ya riga ya kama ni. Duk sanda na zo ina buƙatar ganin ki sai ga direban ki yana jiran ki ko ya ɗauki ki ko
Kar ka wani damu. In dai har ka gani, to na baka dama za ka iya min magana.
An na ji daɗin hakan, ki tabbatar da gaske.
Kai ma ka sani. Ina son ka.
Shi kenan, duk yadda za a yi in an jima kafin ki tafi zan yi ƙoƙari in yi rushing in ga na zo na ɗan ganki.
Ba damuwa. Sai na ga.
See you again.
Okay, bye bye.
Bye bye.
Sharrin zuciya.
Amina. Allah ya miki albarka. Ki riƙe min Amina. Amana. Kada ki duba halayyar da na yi. Don Allah.
Na'am. To, baƙon yarinya aka samu haka, kin san ina son yara. Baby girl. An ba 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 ba. Yi shiru to, yi shiru. Ina aka samu baƙon yarinya haka?
A 'yar gidan Hajiya Jummai ce, ka san Aminiya ta ce. Wannan wacce aka jefe, ka san na je gun kuma na gaya ma zan je ko? Kuma gun da 'yan uwanta da ƙannai da yaro ta duba bata ga wanda ya dace ta bawa 'yan nan ba sai ni, sabida zumuncin da ke tsakaninmu da ita. Ta san zan riƙe mata 'yan nan amana, shi yasa ta bani, ni kuma na kana son yara, shi yasa na karɓo ta.
Aka ce miki? Saboda na ce ina son yara ba jira nake Allah ya bani ko kuma kowanne tarkace so nake. Saboda kina zaman kanki zaki ɗauki yarinya babu shawara ba komai. Rike kayanki, riƙe, riƙe, riƙe. Kamar ya in yi haƙuri, na ƙi in haƙura, ba zan haƙura.
Yau dai ka ga zahira ana faman ɗawainiya.
Yawa. Kai ka ji lalacewa mutumin da ko kaza bai taɓa siya ba ka shi za ku ma. Gidanku ne na? Kai fa yadda aka yi ma ba an kusa kora. Ni yadda aka yi.
Aminu alaikum salam. Sanu Surayya, ina kika je kika zauna ne? Kalli ta fa. Tun ɗazu lokacin dawo ki har ya wuce. Duk kin ɗaga min hankali, kin sa ni a tararrabi.
Wajen direba ne tun ɗazu nake faman jiran shi ya iya zo ya ɗauke ni, ga yunwa ina ji na gaji sosai.
Yunwa Surayya. Sannu. Je ki maza, je ki maza ki ajiye kayan ki. Ai kwaransa zai ɓaci billahi azim. Direba? Ai kwaransa zai ɓaci. Cap, ai sai ya illata min ki. Kai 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 ransa zai ɓaci kuwa.
Kwanan nan zan wa wani kuciya ya baka ne aure a gidan ka gidan amu daki a gidan zauna aure ta.
Bala, Bala, wannan wani irin rashin mutunci ne? Eh? Wani irin rashin mutunci ne za ka bar min da yunwa?
Hajiya, na ɗauka wani abu ne ya kamata ki tambaya ki ji me ya faru. Alhaji ne fa ya bani kuɗi ya ce in kai site ba ma'aikatansa. Sannan na wuce kuma kin san yadda wasu dangane ne.
Bala, a gidan nan aiki na kake yi ko aikin Alhaji?
Ai duk ku biyu.
Alhamdulillah, to daga yau sai yau. Idan ka ɗauki Surayya ka kai ta makaranta ka tabbatar ka dawo min da yata ta ci abinci da wuri. Kada ka sake yata ta dawo min gida ta ci tana jin yunwa. In ba haka ba Bala, za ka ci mutunci da rashin mutunci na rantsi Allah. Dan ni yanzu a cikin gidan nan kore ka ba komai ba ne ba.
Allah Allah ya ci zuciya. Ni kuma ni ɗin banza in kuma yin haka.
Duk inda ka zauna ɗan ƙauye sai ya nuna maka. Billahi la ilaha illa huwa zan tattara ka koma ƙauye.
Ni din
Kai din! Dan ni Alhaji ba komai ba ne ba shi. Alhaji ba komai ba ne a guri na, a tafin hannu na yake. Ehe, so kake kashe min ya ko ka gaji cikin gidan nan ka katan gida ko? Bala ka kiyaye ni. Dan komai aka hada da jaki sai ya ci kara. Stupid! Wallahi Bala ka kiyaye ni.
Gaskiya ya kamata wannan an fata da duk iya ƙoƙarin da nake a gidan nan na zama sai ka ce bawa, amma ba ni da kwan da yanci.
Sirrin zuciya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai, Allah waye yake?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Madalla.
Masha Allah.
Lafiya?
Eh to, ni ma ban sani ba. An dai aiko ni ne yanzu in yi inviting ɗinka.
To.
Idan mun je ofis ko me sai ka ji.
To me na yi?
Eh?
Me na yi?
To haka kawai za a kira ka ne?
To a wani dalili?
Ba kai ne yayan Buba ba?
Eh.
To, in mun je ka ji ƙarashen jawabin.
To. To abin da za a yi, bari in shiga ciki sai in musu bayani sai in fito musu.
A'a, ba wani bayani. Kawai tun da na same ka ka fito, in mun je duk abin da aka yi aka gama sai ka da gidan.
Haba ba wala. Sai ka ce yaki.
Wai taurin kai za ka yi mini ne?
Mu je.
Mu je to.
Allah kyauta.
Mu je man.
Mu je.
To goya ka zan ne, mu je mana ha.
Bawan Allah, harkar nan taka na ga kamar da cin mutunci ko?
Zaki dambu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya. Mai gida ya bar matansa yana ta tafiya. Baruwansa tarbiyyar su baya bibiya. Ya gaza yi wa ‘yarsa aure, ya shiga karangiya. Wai sai ta yi boko shi ne farar tafiya. Amma ni a ganina aure ba zai yi hana yin karatu ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Welcome, my love.
Lafiya.
Yeah, welcome.
Alhamdulillah, thank you very much. Thank you. Ah, kaga. Abincinka bari ka karɓa mana ka tafi da shi, ba shi ke. Yanda muka sha wahala na ya kamata ka je ka ɗan samu ka ɗan ci abinci ko? Eh, very good. Ah, madan, ina abincinsa?
Wallahi ban girka da shi ba, na manta, Alhaji.
Da gaske ko da gangan?
Sure.
Man is not proper a ce mutum yana aiki a ƙarƙashin ka kuma a ce wai gaba ɗaya completely kin mance da shi abinci. Okay, sorry. Ah, Bala, ɗauki na ka.
What?
Ɗauki nawa na ce maka, ko ba ka so ne? Yes. Ya ɗaura ba. Don mai, ya ga yawa, okay. Bala.
Alhaji, sai da na shafa minti 40 ina sinkin ɗin abin da zan dafa maka, sannan ka kyauta abincin?
Ai shi ne abin da ya fi kyau na yi.
Yanzu Alhaji, ka rasa wanda zaka ɗau abincin naka bayan sai banza mara amfani hu ma hu a cikin gidan nan, shi zaka ba abincin da na dafa maka ka ci?
Ke Hajiya Jummai. Ya za ki dinga cewa da mutum banza mara amfani?
Alhaji, ni fa ban ce maka ɗan adam baya da daraja ba. Tun daga kan tsirrai na cikin ƙasa zuwa ɗan adam, tabbas Allah ya masa daraja. Amma ni Bala baya da wani daraja ko martaba ko kima ido na. Ni a huhu mahu nake kallon sa.
Ke ce a gurin ki huhun ma'ahu. Mutumin da zai zo since morning ya zo yana maku aiki since morning, ba zai tsaya ba har dare, kuma ba ku da Asabar, ba ku da Lahadi, ba ku da magariba, ba ku da isha'i, za ku tashe shi ku sa shi aiki, sannan abinci ma a ce ya rasa. I is imagine, wallahi ba zai yiwu ba, it's impossible.
Ni fa maganar nan ba wasa nake yi ba, magana nake ta gaskiya.
Ni kuma ba hawan daushe ne ba.
Alhaji.
Arewa wasa kenan.
Shekara nawa tsakanina da kai baka taɓa ɓata min rai irin na wannan lokacin ba. Yau ka taɓa min zuciya, Alhaji.
Gaskiya ne, Hajiya. Thank you very much. Na gode maki. Kin dafa, kin ajiye mu. You calm down. Ah, kuma ina so ki
Ni fa hankali na ba zai kwanta ba. Wani irin calm down? Alhaji, a ka ba da kyauta abincin nawa? Gaskiya baka kyauta min ba.
To, ai na ce ki yi haƙuri, amma kuma ki dinga tunawa da hakkin ɗan adam. Ɗan adam da Allah ya halicce shi ya ce ya fifita shi fiye da komai. Duk wani abu da kika gani a doron ƙasa Allah ya yi shi da ɗan adam. Kin san wannan, tuna maki nake, ba wai daɗa abin da baki sani ba ne nake daɗa faɗa miki, kin sani. Kuma ina so ki na ga kina wani cika, kina batsaya, kina wani hu hu, kina hura abin nan. To ki sani Hajiya Jummai, tuburkuku ma da ya yi fushi kamar zai fashe yana kan bishiya, aka zo za a wuce aka ce la ga tuburkuku, ya faɗo ya ce a kashe shi, da ya ga kisan tashi ya yi gudu.
Alhaji, ni babu wata amana tsakanina da shi. Ba amana! Na rantse da Allah sai na ƙarshen bala a cikin gidan nan. Ni za ka yi waƙa? Bala me? Na rantse da Allah Alhaji za ka ga yadda zan yi da kai a cikin gidan nan.
Kai kai
Ɗan uwa, ɗan uwa rabin jiki. Alhamdulillah. A Bala ɗan uwa. Zo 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 Bala mutumin arziki.
Waye ɗan uwan naka? Yau kuma?
A kayan arziki ba na gode Allah ƙara arziki Bala. Yawa Bala, barka da zuwa.
Mai daɗi, mai daɗi.
Eh, wannan fulan dan banzan kyau yake. Yawwa.
A da Allah saurara ta ka ta bala.
To.
Ha ba da Allah. Ita fa rayuwa da kake ji akwai kawaici, akwai kunya, akwai kara.
Eh.
Ina ganin cewa tsakanin ni ko kai wani bai dace ya ci abinci a kwanon mai gida ba.
Eh. Ka ce wata tarbiyya, ni tarbiyyar nan ba fa a taɓa bani abinci a kwanan yaron gida ba sai a nana ɗan gadi. Yau nasara ta samu ga kwanan mai gida ka Allah ne kaɗai san me yake ciki fa Bala. Kar ka ja mana bala'i mai sunan ka Bala bala'i, amma kai yau ɗan uwana ne tun daga kayan makarya.
Kai aka ba ko ni aka ba?
Duka mu da 'yan aiki ni da kai.
Dai ni aka ba. In dai mu bi aka kawo ni na haƙura zan koma mai da shi.
To in ka ga haƙura ni zan iya. Kai fa daman fa Bala ni fa tun da na ganka na san ba abokin arziki ba ne kai. Kai fi kikirin da kai haka mara kyan gani.
Ai ko dan nema bakin ciki wallahi ba zan
Ka taimaka min dan samu dandala saboda ko kwanan yaran gidan nan ba abin abinci a nawa ake bani dan Allah Bala ka tsaya. Ka ganka da ganin sa ka gan shi buka zuciya ce da shi Allah mai da kai kauye ko ka zama dan bijilanti.
Sharrin zuciya, sharrin zuciya.
Assalamu alaikum. Sweetheart. Lemo ka kawo ka sha. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka san menene? Wallahi raina ne ya ɓaci. Da na shiga ɗaki sai na kasa zama, na kasa tsayuwa, na kasa kwanciya. Bai kamata ka yi wa masoyinka haka. Ka san dai ina son ka.
Ai ba za ki iya bacci ba, ba za ki iya zama ba, ba za ki iya tashi tsaye ba. Ba ki kuma da kwanciyar hankali. Yanzu kin karya asirin?
Ni dai Alhaji ba tone-tone kawai dai ka yi haƙuri a bar maganan nan.
Wannan lemon bokan ne ya baki ki kawo min ko ɗan tsubu ya baki ya ce ki kawo in sha in ya so kin gani kin karya asirin kenan.
Lemon ko buɗe shi ba a yi ba? Kai ba za ka buɗe abinka.
Babu siddabarin da ɗan tsubbu ba zai iya ba, babu siddabarin da boka ba zai iya ba. Amma ba malami ba. Ɗan tsubbu na ce ko boka duk babu abin da ba za su iya yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bala, har ka gama?
Alhaji. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. Wallahi ba zan iya cin abincin nan ba. Domin ina buɗe kwanan nan Alhaji sai in ga tamkar kai ne zaka sa hannu mu ci abincin nan da kai. Da Allah inda yiwuwa a yi haƙuri a zuba min a kwano na da aka saba samun abinci. In kuma ba hali da a yi haƙuri Alhaji. Na gode Allah ya ƙara arziki.
Ba matsala Bala, ba komai bari zan neme ka.
Na gode.
Kin san wannan yaron daga ji ya fito daga gidan tarbiyya mai kyau? Yana da tarbiyya?
Kai ka gano haka, ni ban gano komai ba. Wani munafunci ne da kutun gwila. Da makirci irin na maza, dan yanzu munafunci da gulma ta tattare ta koma jikin maza. Wannan wani makircin ne da wani sharrin ya kullo. Aniya bi aniya ta Allah ba tashi ba, zama daram da a cikin gidan nan. In Allah ya da daga makara sai diga.
To, ni dai na san yanda kika zo kina shiga kina fita muka yi uwa kuturwa kaka mai ya uba ɓarawo da ni da ke na tafi na barki kin hau dokin zuciya. To tunda Allah ya sa kin gane ina so in sanar da ke wani abu. Balan nan fa ɗan adam ne wanda yake tare da mu. Yanzu ba kya tsoro ranar gobe kiyama Allah ya tashe mu ya ce wannan mutumin da kuka ajiye a gurin ku yake maku hidima babu safiya babu rana babu dare babu ruwa babu sanyi babu agazarin rana babu komai yana tare da ku amma ku hana shi abinci abincin da zai ci.
Alhaji, Alhaji, ni na haifi Bala a ciki na ko kuma Sarayya zai zama? Eh, na fuskanci a cikin gidan nan, na fuskanci Bala ya zama kishiyata.
Dan na rantse da Allah gwara in san kishiya ce a kusa da ni da irin makircin da yake shirya min a tsakanina da kai.
To kuskure ne ki ce Bala kishiyarki.
Yo Allah na tuba, shekara da shekaru, shekaru aru aru, shekaru rututu ba mi saɓani ba, sai wani banza iska ya hauro daga can ina jin kan duwatsu ma ya hauro ya zo ya raba ni da mijina. To na rantse da Allah zama daram daƙau, zama daram ram, wallahi tallahi tsakanina da kai sai dai makara da diga ta raba mu.
Gaina zaki da mu ne, duniyar nan akwai wuya. Sai mu gyara halayyar mu na ce gaba ɗaya.
Oyoyo, sannan zuwa.
Yawwa sannu. Ya gida?
Lafiya.
Sani ku lafiya?
Lafiya, ka dawo lafiya.
Lafiya kalau.
Yanzu dai a hanya baka kalle ta.
Babu wacce na kalla. Ai ba fuskan da zan kalla in ji daɗi in ba taki ba.
Allah ya sa.
Amin. Hakan ne ma.
Tunda ka tafi kwana 3 nan ba na jin daɗi.
Allah sarki, ni ma haka tunda na tafi hankali na gaba ɗaya tashe ki.
Jina nake kaman wacce aka ɗora wa dala da goron dutse.
Allah sarki.
Amma alhamdulillah.
Ni ma haka wallahi.
Tunda ka dawo lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah.
To na gode wa Allah. Zo mu shiga ciki ka yi wanka ka huta ka ci abinci.
Allah. Muje.
Gida.
Na'am. Na ga yau gaba ɗaya sai farin ciki kike yi.
Eh mana.
Me ya faru?
Akwai albishir da nake so in yi ma.
To, na menene haka?
Na san kuma za ka ji daɗin wannan labarin da zan ba.
To, Allah ya sa.
To amin. Abin da muka daɗe muke nema, muke ta roƙon Allah ya bamu. To Allah ya amshi addu'ar mu.
Kamar me fa?
Ina da ciki.
Ciki?
Mhm. Ya kuma haka? Abu ne da ya dace kai farin ciki.
Ba a wannan lokacin ba.
Kamar ya ba a wannan lokacin ba?
Ciki yanzu ni ban shirya ba. Ban shirya samun ɗa yanzu ba. Ko ƴa.
Aure fa muka yi.
Haka ne.
Raya sunna muka yi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa in alfahari da ku.
Na ji wannan, bar wannan zancen. Ni ban shirya ba. Kuma ba na so.
Sai me kake so?
So nake wannan cikin ba yanzu ba a zubar da shi.
Cikin nawa?
Shi.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ba shawara nake baki ba, umarni ne.
Ta ya za ka bani wannan umarni na saɓa wa Ubangiji na?
Ba na so, ban shirya ba ne yanzu.
Gaskiya ba ka yi min adalci ba. In ka min haka ba ka kyauta min ba.
Ni ban shirya ba ne yanzu, kuma wannan ba fa shawara ba ce. Umarni ne. Umarni na baki ba shawara ba.
Saboda kawai kana aure na, kana ganin za ka bani umarni in saɓa wa Ubangiji na.
Ban shirya ba ne yanzu. Kuma sai an zubar da shi.
Gaskiya ba zan yi ba.
Ka yi abin da kake so ranar saiwa a sha wuya.
Wai kin san abin da Alhaji ya muni? Wani yaro ya kawo min cikin gida. Ya fitine ni a cikin gidan nan. Kuma in yi magana Alhaji ya nuna ɓacin ransa. In ne magana ce yaro mai gaskiya ne.
To Hajiya ki tursasa Alhaji ki mai dole ya kore shi mana.
Alhajin? Cap! Ashe biki san Alhaji ba. Ai Alhaji idan kika yi magana akan wannan yaron to kin taɓa rayuwarsa. Yanda ki san ya magance shi. Kin san ina aiken da aka yi wa Surayya na karɓo kuɗin nan? To ai a mota a daidaita sahunsa ta bar Ta bar kuɗin.
kuɗin.
Saboda haka sai ya rinƙa bi ya rinƙa bi ya ƙoƙari ya dawo ya kawo kuɗin. To shi kenan Alhaji tun da ya ga ya dawo da kuɗin nan shi fa masifa da jaraba fa shi fa ya ga mai gaskiya. Iyo akwai wani mai gaskiya bayan Allah da ma'aikin Allah?
Gaskiya ki Hajiya. To ai yanzu babu mai gaskiya, kowa dai sai dai ya kimanta abin da ya iya yi.
To ni yanzu kin ga abin da ya dame ni kenan. Na tsane shi.
Na tsane shi, na rasa ya zan yi da shi. Dan Allah ki gaya min ya zan masa.
To Hajiya, kin san dai tsana ɗan adam ba ta da daɗi. Kuma ba abu ne mai kyau ba. Wa alaikum salam.
Salam. Sallama cikon musulunci.
Hajiya. Ranki ya daɗe. Allah ya saki fara. Bismillah, ga wannan su. Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Bala.
Hajiya.
Ka zo ka kai ƙawata gida.
To Hajiya.
Kuma kai sauri ka kai ta. Ka dawo zan aike ka. An kawo kayan miya?
An kawo, yanzu wannan aka ce in shigo da shi cikin gidan.
Saiwa a sha wuya.
Ƙawata, kina ta cewa za ki sauri, kina sauri, kina sauri, sai ka ce irin kin zo gidan baƙunta.
Ina son ne in koma gida da wuri shi yasa.
To ni dai ba wannan ba, dama ina so in yi miki magana.
Okay.
Na gaya ma Hajiyar mu cewa ina son in yi aure. Kuma ga dukkan alamu ta yi na'am da magana ta.
Ashe Hadiza da gaske take da ta ce min kin fara kula samari.
To, abin da Hadiza za ta gaya miki kenan?
Eh mana.
Ba wai kula-kulan samari nake ba, ke ma kin san halina. Kin san abin da zan iya aikatawa da kuma wanda ba zan iya aikatawa ba. Don haka ba wai kula-kulan samari ba ne, kawai dai muna gaisawa da shi ne.
To, kin dai san maganar aure ba a mata gaggawa ko?
Haka ne.
Ki yi addu'a Allah ya fito miki da miji na gari, ko in ce Allah ya fito mana da mazaje na gari.
To yanzu dai kika yi addu'a. Amin, Allah ya amsa.
Ka yi abin da kake so, ranar saiwa a sha wuya.
Bala, abin da yasa na kira ku, kana ji na? Na kira ku ne saboda in shaida muku zan yi tafiya. Kai ka kula da gidan nan, na bar maka ɗawainiyar gidan nan da amanar gidan nan a hannunka, Bala. Kai kuma mai gadi, ka kula ka kiyaye da shiga da fita na kowa da kowa. Saboda lokacin da ba sa nan, kaga kacokan gida ya dawo yana hannunka. Amma idan suna nan, kai da Bala za ku kula da kiyayewa gida. Ka gani? Yawa. A wannan shine. Daman dai an sa kaya komai da komai a mota ko? Ka je ka tashi motar kafin mu sallama da Hajiya. Amin dan girman zatin Allah.
Kuɗin ku na wata ya riga ya bari. Idan lokaci yayi za a ciro kuɗi a banki a baku.
Allah ƙara arziki.
Akwai wani problem?
A'a, ba Hajiya, ba abin da za mu ce da mu ce Allah ya ƙara arziki.
Okay, thank you very much.
Allah ya kiyaye Alhaji.
Aiwa bakaniken nan magana.
To.
Duk abin da ya faru kan na je yana ta wahalar da ni.
Babu komai, Hajiya ma za ta yi mawaya. Zan ma yana shiga yawwa. A Hajiya, kina ji na ko ba kya ji na? Abinda nake so da ke, wayannan yaran a kula da su sosai da sosai. Zan yi tafiya, kin gani, wannan this time around ina san ba zan daɗe sosai sosai ba.
To ni dama gaskiya problem ɗina kenan, ba na son ka je ka shantake wannan.
A ba zan shantake ba, ai ba zan daɗe ba.
To yanzu zaka tafi dota ba ta nan.
A to kuma ya za a yi?
Ko biya za ka yi makaranta ka ɗan kalle ta, ta ɗan ji daɗi ta ga mahaifinta.
Ok, to tunda ina ganin da bari in gani. Eh, da ɗan sauran time ina ganin
Ba sauran na kusan 40 minutes ne ko?
Wani awa ne ma.
Wani awa.
Zan iya ganin ta, ba matsala. Za mu yi magana da ita ko a waya ne idan na je na same su suna busy. Aiki abin nan suna cikin makaranta, kin san wannan babu wani abu.
Alhaji, ka san dai kullum sai na jaddada maka amana. Ka kula man da kanka. Allah ya tsare min kai.
Ba matsala. Kar ki damu.
Allah ya kai ka lafiya.
Kar ki damu, my love. I love you.
Same to you, my love.
Okay, thank you.
Ka yi abin da kake so, Ranar saiwa a sha wuya.
Hello, salamu alaikum. Rayuwata. A lafiya ƙalau wallahi. Lafiyar mu ƙalau sai rashin ka a kusa da mu. To ya za a yi gida yi daɗi ba mai gida? Muna fama dai kawai Alhaji. Wai yaushe za ka dawo don Allah? To ni kaina a damu nake ga Surayya, wallahi wani lokacin sai ga zazzaɓi zazzaɓi take yi yarinyar nan. Na san kuma ba wani abu ne yake damunta ba sai rashin dadinta a kusa. Eh mana. A to wallahi muka gaji za mu tattaro mu taho. Kai kana da problem, na rantse da Allah kuɗi ba shi ba ne ba. Ina ga kuɗin nan ka tara mana ka ban mana, amma gaskiya hankali na da zuciyata yana kanka. To ya zan yi in ban haƙura ba? Ka san ina son ka. To shikenan Alhaji. Yanzu ƙarfe nawa ne can? A mu yanzu kai ma ka san yanzu ai rana ce. Okay. Dare? Ka ce ka kwanta ma kenan. Allah sarki my love. To ba komai. Kwanta ka huta, bye bye. Allah sarki. Allah dai ya dawo mana da shi lafiya. Surayya!
Kai abin da kake so ranar saiwa a sha wuya.
Hajiya Balaraba. Kwana biyu na ga kin sarƙafa gidan nan. Anya kuwa?
Wallahi Hajiya gani na yi to zumuncin yana neman ya yanke. Shi yasa na ce to bari in dawo mana da zumuncin ma tun yarin ta ba a bari ya yanke ba.
Kai amma gaskiya na ji daɗi, na rantse da Allah. Wallahi na ji daɗi sosai sosai.
Gaskiya ne.
Kuma kin san neman ki nake ido rufe? Ruwa a jallo.
Sai ga Allah ya kawo ni kamar saukar ruwan sama.
Wallahi kuma kin sani. In gaya miki ina cikin matsala.
Matsala kuma Hajiya?
Sosai ma kuwa. Ina kewan mijina. Gashi ya je ya shantake sai ya shafa shekara guda baya nan. Na rasa ya zan masa. Waya zan masa ita taro idawo ko kuma a'a ni zan bi shi.
Gaskiya Hajiya ke kika so. Kina da santalelan saurayi a gida. Amma ki zauna wai har kewa ta miki yawa?
A ina wane ne?
Bala direban ki mana.
What? Bala direba?
Ai Hajiya bari ki ji, ita yanzu duniyan nan duk ta canja. Ba komai ba ne ba, ba bakon abu ba ne ba. Kawai ki saki jikinki ki yi abin da ya kamata saboda shi ma alhajin da yake can ba fa hakan nan yake zaune ba.
Wato alhajin ma yana biye biye.
Yanzu sai ki dawo da wannan hankalin ki raba shi biyu, ɗaya mijinki ɗaya na gefe.
Kuma fa haka ne. Wallahi sai da kika faɗa kin gane ne noticing ɗin wani abu. Sai yanzu na hango balan nan fa. Ɗan camas-mas ne. Eh, ɗan shafalfal daidai mata su hango su kyallaro su gano wani abu.
A kin gano lamarin ashe.
Wallahi. Ka rasa abokin shawara kai kuka. Da sarki ya uwa rabin jiki.
Gaskiya dole.
Kai amma na gode. Amma kin san wani hanzari ba gudu ba. Na ɗauki ƙiyayyar duniya na ɗora masa. Ta ina zan fara shawo kansa da juyo da hankalinsa.
Wannan duk abu ne mai sauƙi. Fara sai mai sutura Hajiya. Caccanja mishi rayuwa ki ɗauki ɗawainiyar shi kaf. Wallahi ko ya kai dutse ta wurin kai sai ya sauko.
Dan Allah.
Allah.
Wallahi gwada uwar data ta. Dan ya ban min kuɗi a gidan nan ya fi miliyan 20.
To.
Hajiya.
Kin gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bala.
Hajiya.
Wow.
Sannu da zuwa.
Me kuma da ganin sake cewa?
A'a Hajiya. Ba komai.
Bala. Ka ɗauki Hajiya Balaraba da Allah ka kai ta gida. Kai driving ɗinta da Allah a nitse.
Ƙaramin motar ba su dawo da ita da wuri sai.
Wani irin ƙaramin mota? Aminiya ta ce ba. Ka ɗauko ƙatuwar jeep ɗin nan wacce ka fiye kai Alhaji unguwa da ita. Ita za a kai ta gida. Ai mutuncin da ya wuce ƙaramin mota. Haba Bala.
Ba damuwa Hajiya.
Ƙaramin mota ai sai kayan miya.
Bismillah Hajiya.
Ƙawata.
Tawo.
Za mu karasa zancen akan net.
Bari ta san ki ba sanya.
Kai.
Iya ba ki ba kake ki guda.
Auga ake yi.
Ban maza ke kake guda.
Auga ake yi. To, bye bye.
Ka dinga jana a hankali kake sai sauri kake yi.
Kai, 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 kai.
Mai gadi!
Wai, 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 wai. Kai da baki. Ka bar kuma kan hajiya kuma uwar hajiya.
Kai, Allah saurara, me kake nufi ne haka?
Barawo ne.
Kai wai me yasa baka iya bakin ka? Surutu chai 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 kawai.
Hajiya.
Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye mu da barawo. A'a. Ka ga wata takalmin hakimi a kafarsa? Sabon barawo dole ka gudu sabon barawo.
Mai gadi! Allah buɗe mana ƙofa.
Kar ka sabon barawo. Kai, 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 kai. To fa ni daman fa na fita da ina zargin bawan Allah nan fa. To ita wannan matar me suke da ita? Ɗan bakin mutumin nan ni dai na riga na san shi ba ko burushi bai iya ba, ko burushi bai iya ba. Kuma dai gashi da kaya na ga Alhaji ya wuce da wasu kaya da yadda aka barawo ne. Zan jira Alhaji. Anya kai ba zan bashi ba, Alhaji zan samu in gaya.
Kai abin da kake so ranar saiwa a shawiya.
Amare, amarya, amarya, barka da ina gajiya. Ya gida. Na je na samu masu kalangun ɗin nan. Ah, ko shine angon ne?
Shi ne baka gane shi ba.
A'a, shi yasa na ga yana ta dariya mana. Allah sarki.
Ina yini?
Eh, dama mun yi magana da masu kalangun. Da kuma wanda za a kawo wanda za su nuna bajinta a wajen.
Gaskiya ne.
Eh.
To, ba damuwa, ke ki koma, bari mu abin neman bayani ko?
Shikenan, sai kun dawo.
To, ango sai na kana ta dariya.
Dole ne.
Yanzu za mu samu da kaɗan da garaya.
Kai abin da kake so ranar saiwa a shawiya.
Bala, wancan karan da ka ɗauko ni za ka mai da ni gida, mun yi wata magana, na tambaye ka kana da aure, ka ce min baka da shi. To har yanzu ma dai.
Har yanzu wallahi ban cire maganar aure a raina ba, domin ban samu wacce nake so a cikin raina wadda za mu iya rayuwa aure da ita.
To, yanzu dai in an samu wacce za a aura ɗin, zan ɗauki ɗawainiyar bikin.
Hajiya da kanki? To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ni kuma insha Allahu daga yanzu zan duba, zan ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa min mafi alkhairi. Na gode da wannan kyauta da kika yi min Hajiya, kuma ina godiya da kulawar da kike min. Allah ya ji ƙan mahaifi.
Na ji daɗin hakan, na gode.
Kai abin da kake so ranar saiwa a shawiya.
Bala, lafiya na ka tsaya kuma?
Hajiya, dole hankali na magana ce ta mun nauyi. Ji ne garin gaba ɗaya uwa a kaina ake, kamar ni ki dube ni ki ce kina so na. Ina zan sa kaina?
Ka ga Bala, shi fa so ba a nan yake ba. Duk zuwan da nake yi gidan nan ba don kowa nake yin shi ba sai dan kai.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri. Wallahi wannan kalmar ta fi ƙarfin jin kunne na. Ki rufa min asiri, wannan kalmar ki janye ta daga gare ni.
Ka ga Bala, idan har baka aminta da ƙudurin da na zo maka da shi ba, sai na ja maka sharrin da Hajiya za ta kore ka Ta tsane ka kuma sai ka wulaƙanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kanka ba ina ka shiga ne? Kana gani ko shirya ban yi ba daga gida haka na fito. Na zo kuma gashi ana ta aiki, na samu ma'aikata suna ta aiki.
Salamu alaikum.
Ina jin ka injiniya, me kake faɗa ne?
Na ce salamu alaikum.
To shikenan, ina jiran ka ka zo yanzu.
Ba Alhaji Alhaji Adamu.
Wa alaikum salam.
Amma ya ka an sallama ta ko?
Ina yin waya? Zan katse?
Da gwamna kake waya da ba za ka an sallama ta ba?
Ko ba da gwamna nake ba, ba da ɗan adam nake magana ba?
Ni shedan ne?
Ban ce kai shaidan ba ne, amma ɗan adam ne muke magana, kuma ya kamata kai uzuri da ka zo ita sallama ma a gurin mutum idan ka zo ka same shi akan abubuwa guda uku ba a yin sallama.
To. Na ɗaya.
Na ɗaya, ka zo ka same ni ina wata magana da wani.
Na biyu.
Na biyu, ka zo ka samu mutum yana sallah, ba za ka yi masa sallama ba.
Na uku.
Na uku shine idan ka zo ka samu mutum yana kuka, sai dai ka ƙoƙarin ka rarrashe shi.
In ka tashi kukan fa.
Saboda me za ka taya shi? Ka san me ya sa shi kuka?
To. Duk ba wannan ba. Wai shi nan wurin da kake gyarawa a matsayin aiki.
A matsayin nawa yake, ƙwarai da gaske.
Naka ne? Amma baka yi min adalci ba wallahi.
Saboda me?
Wallahi baka yi min adalci ba. Yanzu dan me zaka zo ka fara gyare-gyaren wuri baka gaya min zaka yi ba? Kuma me dalilin ma har gurin naka ne ba gaya min gurin ka ba ne?
A matsayinka na waye zan faɗa ma haka?
Matsayin na aminin ka, dan uwanka, abokinka tun muna ƙanana.
Da kenan.
Har gobe.
Ai mun karɓa, mun riga mun raba gari, ni na yi gabas kai kayi yamma.
Ina Alhaji Adamu?
Tunda kai fanɗararre ne. Gani.
Har gobe, har yanzu, yanzu ma yanzun nan ina da haƙƙi kan gayanka.
Saboda kana da gado na.
Ban da gadon ka, amma ina da haƙƙi wallahi, domin dole ne ma an zaka ka gaya mini. Ka gaya min ka ce gurin ka ne mana maka munna wani abu ne?
To yanzu kai mun munna. Tun daga can gurin da kake gani har zuwa ƙarshen nan duk gidaje na ne.
Allah sanya alheri.
Tun daga nan abin da ya kama har zuwa ƙarshen nan duk gidaje na ne.
Duk naka ne?
Duk nawa ne.
Amma baka ga neman munna ba sai yanzu.
To faɗa min ne yanzu, na faɗa maka yanzu kai mun murna.
Allah sanya alheri.
Da gaske kake har zuciyarka?
Amman ka ci mutunci ne wallahi.
Saboda menene?
Ba gayan ba sai yanzu.
Na faɗa ma yanzu.
To.
Sai ka faɗa ka ce Allah sanya alheri.
Allah sanya alheri.
Har zuciyarka?
Kwarai makwa. Ai ba na bakin ciki da samun ka da arzikin ka.
To na gode. Na gode.
Domin na san arzikin ka.
Yanzu dai ka faɗi meye yake tafa da kai takamaimai.
Dama gurin ka na zo.
Gani.
Tsohuwar maganar mu ta gidan nan duk Allah. Da na zo yi magana a gidan same ka gida muka magana kace a'a na sake dawowa kanta.
To ai na faɗa maka ba na sayarwa ba ne wacce ta gagari kundila, yanzu ba na sayarwa ba ne wadda ta gagari Alhaji wadda kai. Wannan ita ce magana da na faɗa ma a can, kuma yanzu na kuma maimaita ma a yanzu.
Kai dubayya. Kai dubayya.
Kallon ka ma nake karewa dubayya.
Ka ɗora alkhairi akan sharri, ba sharri akan alkhairi ba.
Yawwa, alhamdulillah. Sharri kai muke nan.
Ba sharri ne maka ba, amma ka kullace a zuciyarka.
Ai ban kullace ka ba. Ni da ka ce min sai ka ɗaure ni, ka ɗauko mun, kake nema ka ɗauko min 'yan sanda akan abin da ba su taka kara sun karya ba. Idan aka dubi dukiyarka a duniyan nan ka fi ƙarfin abin da na karɓa a gurinka, ka zo za ka ci min mutunci ka keta min irli.
Amma ban ɗauko ba ko?
Eh?
Ban ɗauko ba.
To me ya maraba dan ba da faɗa?
Zagi.
To ni ka zagen.
Alhaji Adamu. Alhaji Adamu.
Eh.
Ka duba alaƙa da zamantakewa. Mi magana nan komai ya wuce a zuciyarka. Ka bar riko na ranka.
A ina Alhaji Wada?
Gani.
Ba zan sayar ba.
To.
Eh.
Ba matsala.
Kuma amman abin da nake so da kai, saboda dubayya da kace in duba, ka tafi in na yi tunani idan da wani abu na neme ka.
Eh. Eh. Ai mai kyau tunanin.
Yawwa.
Ai tunani mai kyau.
Ya sauka lafiya, in ji matan mai nauyi.
Kuma na ban mota sa gareji.
So baby.
Wannan ce za ka fara ko?
Ba tsokana ki nakan sa gaba.
Haka ne ka ce.
Kai, gaskiya godiya ga abincin da ya abinci su. Ba sai na yi ba ne.
A'a, ka yi da.
Duniya suna kallon mu kuma na fi son mun sha siyar.
To ai ni ina so ka nuna ma duniya irin son da kake mani.
Wannan ba abun kunya ba ne ba a wajena. Abun ma da zan yi alfahari da shi ne haka kika ce.
Haka ne.
To tun da kan professor, lecturers, doctors, ke kowa ma kalle ki. Zubin kyan girki, ɗan dogon hanci, ya tsatsaran girki. Ke ga Kyawun haƙora sai ka ce ƙorama, zinare ya fara ɗan yalwa a sama.
Ah, lalle gaskiya tsokanar ka ta yi yawa.
Tsokana.
Tsokana.
Ki ya zan tsaya ina wani tsokana? Abin da yake da dafa nake gaya miki, daga nan nake zurfa abin da zai min das das.
Ah, ashe haka kake so na sosai.
Kina mamakin soyayya.
To ai gaskiya. Ka san saboda ina jin daɗin hirar da muke yi da kai. Ban taɓa samun namiji da ya nuna min soyayya kamar yadda kake nuna min.
Kar ki damu, wataran ma za mu kasance a tarihi.
Zan kuwa farin ciki da haka.
Seriously.
Surayya.
Na'am.
Me zan gani a haka? Haba Surayya. Ya kamata a ce ki san me ya kawo mu makarantar nan. Karatu ne ba fira ba. Kar ki manta gobe muna da exam.
Dalla saurara mana. Ke ran nan ma ba ka kika yi mana wannan rashin hankali. Da yake cewa wai ta tashi ta tafi kuna da jarabawa, ran ba a makarantar ce gan ba a yan yaro ce ga an kasa mana ko kuma a makarantar miki.
Gaskiya, ka bar ni da ita. Mu ɗan gaisa da ita ko da minti 2 ne, sai mai magana ta.
Lallai kin nuna min saurayinki ya fi ni muhimmanci.
Ba wai ya fi ki muhimmanci ba ne ba. Ba yadda za a yi wulaƙanta shi a gaban ki. Ba kuma yadda za a yi wulaƙanta ki a gaban shi. Don haka kowane ina ba shi muhimmancin shi. Kin sani kina da muhimmanci a gurina.
Ya dai kamata ki sani cewa karatu ya kawo ki makarantar nan ba fira ba.
Ka yi abin da kake so ranar tsayuwa a sha wuya.
Kina ta bacci.
Hello. Montage ne.
Bacci ya kai bacci.
Montage ne, zo ka
Montage ne, zo ka wayarka.
Ranka ya daɗe.
Kai kin fara kai hannu.
Kadara. Kaza ce.
Bacci ya fara daɗi.
Eh, wannan ne.
Kina ta murmushi kina kai hannu.
Shafo, gashi nan.
Wayarka tana fitowa.
Kai wayarka na fitowa.
Wayarka tana fitowa.
Ja hannunka.
Gashi nan. Shafa shi.
To jira hannun.
Aina.
Baya nan ai. To ai shikenan, to yi kwatin ko?
Yin kwatin.
To ai shikenan, to yi kwatin. To ai shikenan, to yi kwatin.
Ka yi abin da kake so ranar tsayuwa a sha wuya.
Allah ka cika mun burina.
Ka yi.
Abin da kake so ranar saiwa a sha wuya.
Kowa da sana'ar da ta karɓe shi, wani ya sata, wani ya yi wanki, wani kuma ya sai da kanwa in bai siyar ba ya yi wani hanci.
Haka wani mawaƙi ya ce, wai kowa da abin da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai.
Wato ai ni bana giwa zan zo ka cikin mai kuɗin.
Ba malam. Ni fa na yi gaba, na yi gaba, fai gaba fa ba za a cin mu ba.
Ga yi gaban mai cin, ya ga yi gaban mai haƙari
Kuma na gode wa Allah da Allah ya sa iyayena suka koya mun san Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallama. Mu ma nan muka kauri.
Abu na biyu da nake ƙara gode wa Allah da ya yi ni musulmi mumuni mai tawakkali.
Dan baki ba?
Wallahi yadda ne gaba sai dai a gaba yana.
Kwanan nan za ka yi baya kuwa. Kwanan nan baya.
Ai tun da na ce na yadda da kaddara kairihi wa sharrihi kuma ina son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi sai dai na wuce a gaba bayan rigata.
Ai kai ne ni ne sharrin kai ne.
Kuma kakka manta fa ita fa zabuwa duk duniya da zanen ta aka gani.
A ƙauye ba?
Wanda ya san wanda ya mata sai
A ƙauye ba da zane a ganta a ƙauye amma. Ba ta shiga birni.
Tun da nake da kai abin da yake bani mamaki ban taɓa ganin kayi sallah kayi wa iyayenka addu'a.
A to an ji kansu. Me ya rage musu? Ai an gama ji kansu.
Kuma ban taɓa ganin wani naka ya zo ba ko kayi waya da
Dan uwana muna kai ne irin naka. Ba mayu a gidanmu. Inda suke a zaune a nan suke harkokinsu na arziki kai wanda yake da daga ina jin ma baki aka maka su gari. Iya shi aka baki aka maka.
Wai a mafarki za ka aure gidan Alhaji?
Ni zan aure ƴan gidan Alhaji a mun ɗaki.
A bacci.
Mai dumurmur abin mu.
A bacci.
A dumurmur abin mu za mu yi.
Kuma na gode wa Allah da ni ba a sa ni wanki ko kuma buɗe buɗen ƙofa.
Da mun na fa sallah muna
Ko ban taɓa yin ka ce za ka je gun iyayenka ba.
In ji waye, in ji waye, in ji waye.
Ni ba na
direba. Gida, wala direba, wala bala'i.
Kai abin da kake so ranar saiwa a sha wuya.
Gaskiya Larai, abin da nake son da gaya miki kuma da jaddada miki. Yaron nan ba abin da zan ce masa illa Allah ya mashi albarka.
Amin summa.
Kamar yadda yake kula da mu, Ubangiji shi ma Allah ya bashi wanda za su kula da shi.
Amin summa amin.
Saboda gaskiya yana kyautata mu.
Gaskiya.
Kamar
Babu ma abin da ya fi burge ni da shi. Kaga dai ni dai ba ni na haife shi ba.
Haka.
Ba mu ma taɓa zama da mahaifiyarsa ba. Zuwa ne daga baya. Amma kaga yadda yake ɗauka ta kamar ni na haife shi. Duk abin da ya samo burinsa dai ya kyautata mana. Shi dai ya je birni a sa'a.
Ƙwarai da gaske.
Kuma Allah ya sa ya gama da iyayen gidansa lafiya.
Amin, amin, amin. Allah ya masa albarka.
Amin summa amin.
Allah ya tsare daga sharrin maƙiya.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara mai buɗe.
Amin. Ai yaron mai biyayya ne wallahi.
Da gaske da
Allah ya baka.
A to ai dama haka ake buƙata.
Allah ya ƙara shirya mana su.
Yanzu ni kaina ai farin ciki nake da ya ɗauke ki kamar mahaifiyarsa. Da irin yadda yake miki biyayya.
A ni ma ina jin daɗin hakan
Masha Allah.
Kai abin da kake so ranar saiwa a sha wuya.
Alana, ka san yadda nake son ka. Ni dai burina Allah ya nuna min auren ka in je in ƙarasa ga rayuwata a gidanka.
Sauran kwana nawa? Ta ƙare. Sai dai mu nemi wani abun Allah, wannan kuma Allah ya tabbatar da shi.
Amin ya rabbi.
Sabida na yi tawassali da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ce Allah yi mana da Muhammadu Rasulullahi buƙata ta shi. Abu na biyu shi dai kawai na ji kullum ke burin ki ki ganni a ɗaki. Ki ganki a ɗaki na, amma ban ji wani shirye-shirye da kike gabatarwa a kai ba. Me kike so a yi ne a bikin nan?
Mana. To dama ai zan gaya maka yanzu abubuwan da nake so ka yi min a ƙauyen nan. Saboda ina so a yi bikina wanda ya fi na kowa a nan ƙauyen.
To kin san wannan? Tuni na daɗe da gama wannan shirin. Domin a raina na tanaji abubuwa da yawa. Ina son zan kawo miki DJ a warwasa, shi zai zo ya yi kiɗan bikinmu wanda na san kayan sound ɗinsa ya fi na kowa a garin nan. Bayan na biyu Raji Abdullahi shi nake so ya mana waƙa, da shi da Mr. Din waƙa. Sannan abu na ƙarshe, bikin kacokan kin san ina za a je a yi shi? MBY Event Center.
Kai, yo Allah na.
Kin san a ina take? Tana nan a Jambulo Sadgate. Kana zuwa su suke da parking space, suke entertainment ɗin baƙi, kayan decoration ɗinsu yadda kika san kin je Madina.
Ina jin labarin su.
To insha Allahu a can za a yi.
To Allah ya nuna mana.
Sannan maganar anko, ai babu mu ma ba za ta bar ni ba. Kin san me? Ai ya zama almubazzaranci.
Ya kamata kuɗin da zan yi anko ƙawayenki ki siya mana abinci, mu ware wanda za mu dinga samo ɗan zabi da madara da zuma. Eh? A in haka ne zan yi musu. Tun da haka kike so zan musu yi dariya gani.
Ka yi abin da kake so ranar saiwa a shawiya.
Surayya! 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 Ba kya ji ne ina ta buɗe murya ta ina kwala miki kira? Ke kika aiko da mom ɗinki da wani saƙo ta faɗa min? Ke ce?
Eh, ni na aiko ta.
To, na ji saƙon. Kuma na ba ta amsa cewa ta zo ta faɗa miki. To, in ma dai ba ta faɗa miki ba, ko kuma kin ji abin da nake so da ke, na faɗa cewar wannan abu ba zai yiwu ba. Daga kanki. A in ma dai bata faɗa maki ba, kuma ko ta faɗa miki, to na faɗa maki ni yanzu ni da ke wannan abin ba zai yiwu ba daga kanki ki kalle ni.
Ka yi haƙuri Daddy.
To kin mance how many I spent a kan karatunki? Eh? Kin manta ko baki manta?
Ina so.
To, ina da matsala. Matsalar da nake da ita ina so ki gaje ni. Ki kasance kin samu abu tangible wanda za ki riƙe a hannunki kafin ki aure. Kuma in za ki auren, ai za ki samu mutumin da ya dace wanda za ki aure. Ba yanzu fa haka kawai shikenan kin sa wa ranki cewar za ki aure. A'a, ban ce maki aure ba daidai ba ne. Amma ni yanzu ban yi niyyar yi maki aure ba. Tunda kin kusan gamawa sai kin gama karatu. Kin ji abin da na faɗa ko baki ji ba?
Na ji.
Kin ji?
Na ji.
To shikenan daga yau, daga kanki ki kalle ni daga yau babu sauran wannan magana. Kina ji na? Yawwa, sai kin gama karatunki. Kika gama karatunki za ki yi aure. Ba zan hana ki ba. Amma sai ki bari kina gamawa na ɗora ki akan sabgar da zan ɗora ki wanda za ki riƙe kanki in kin yi aure kin haifi 'ya'yanki ya zama cewa kina da ginshiƙi wani abu a hannunki wanda su ma 'ya'yan za su koyi wannan abu babu wani magana ƙaƙa na kayi. An sani Allah ne yake wa kowa arziki, to amma ana samun sila.
Wannan aikin naki kin ga za a sai kare.
To.
Za a sai kura.
To.
Ina biri mai jin baya.
Ta yaya zan ji kunyar abin da Allah subhanahu wataala ya halatta shi?
Idan kana so mu zauna lafiya ni da kai, dan arzikin nan da maza ke yi ka je ka nema.
Tun safe malam suke ganawa da manyan aljanun Afirka.
Wa'annan ku kuke jawo masu cosmetic asara.
A wannan gidan zaki fara cinye bona.
Jahannama tana da ragama guda 70,000 a cikinta.
Ni wallahi yunwa nake ji.
Da Allah ɗauko cokali ki ringa tsakura ta ki ci. Sai dai Allah ya jarabce ni da bala'i da masifa na talauci.
Da kyan na lallaba yaran nan malam ya barci.
Kawu, duk inda ka ji yanzu a cikin matsala ake.
Ba fa lalle ba ne ta sake ba mu bashin nan.
Zance fa ake na abin da za a samu a sa a baki, amma kina zancen hoda.
To ai shinkafa ita kuke take wahalar da ku.
Kwanan masara, kwanan masaran me?
Malam Tanko, idan na taimaka maka ni kuma cutuwa zan.
To uwata ce ke zan miki wata ta'aziyya.
Al'umma suna buƙatar taimako, taimako kuma ba na wasa ba.
Shinkafar da hajji ne ake mata a wannan zamanin.
Ga ki haƙuri, inda na gama zan siya miki kayan kwalliya.
Ka ga alamun wasa a fuskata ne?
Har sai na zauna ka girma tukunna zaka siya min kayan kwalliya ina haka?
Gidan malam mai ɓauna nake tambaya.
Da miliyan 5 ɗin nan za ka samu wacce ta fita. Ka ba mu ita nawa.
Yana shiru. Me za ka ce min? Duk abin da zai fito daga bakinka yanzu ƙarya ne.
Za a kawo ci ɗin ne?
Kuɗin adaidaita ma in ba ni da shi sai ki ce in taho za ki biya.
Haba malam, ya ce ba ɗan gari ba.
Wallahi ka taro masifa.
Idan kina son ma wanda duk ya raɓi kujerar ya mutu, ki fi gaya mu.
Babu komai, akwai Allah. Allah shi ya san yadda zai yi da mu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Dameji! Dameji!
Hajiya. Ya kada da kin zan mai sunan kaka. Sunan kaka ta gari ki. Yi za nake dan barkwanci da gaban ki. Hajjaji Hajjaji. Wallahi daga wani gure ki dan gaya miki gaskiya. Kai! Na yi hakuncin Allah.
Me aka yi?
A kin ga shekarun nan na? Wallahi baki na yake san an yi kwani kamar kwana auduga. Ya kire kuwa kan na gaya miki kamar kada ina kar guda. Na buɗe ina kallo kawai.
Dameji, ka sani da son jin labari, me aka yi?
Daga gidan wani biki nake. Wani gidan biki ne wani shi yan biyo Iban Santa. Yan biyo Iban Santa. Na gaya miki manyan mata, manyan hajiyoyi, in gaya miki manyan yara can an faka moto na bai saba akwai wani abinci dai kala kala ga wani snack ita ko snack yawa snacks ko ga fura da nono mai sanyi ƙarara inda kika san Eskimo sanyi. Kai na ji faɗa gunnan ko an ya bajar ba ku zo shi gunnan ba.
Dameji, sai abin jaura zamani na firij ka ce wani jaura sanyi ake yi?
Ai sanyi yawa ne.
Yanzu ba akasarin abin nan zafi ba ake ciki ba.
To dai hajiya, in dai an tashi bikin nan a tafi MBY Event Center.
MBY kace ko?
Event Center.
Event Center.
Eh, Jambulo Sadigate. Eh, Sadigate.
To Allah ya kawo Yana zuwa zan zari mayafina.
Yauwa. A tafi.
A tafi.
Yauwa. Kai ne kallon duniya gunnan.
Ina Dameji.
Da na zo.
Ai yanda ka faranta min rai ka ga event.
Eh.
Mai faranta zuciya. To wannan shekarar list ɗin Alhaji na tafiya maka da kai a ciki.
Eh. Da ni a ciki?
Yanzu ga ya min namban wayar gurin. Saboda in kira ma daga nan. Dan yanda gurin nan ka faɗa na san lalle gurin nan na zamani ne, harkar waya ce.
Ina jin ko 0 10 ne?
Da.